Ja baya, wanda hakan kuma ya sanya duk wani da yake tare da Jauren Yamma firgita, hatta da Lamiɗan su kuwa. Shi kuwa Jauren Yamma da yake jin tsanar Asad na sake turnuƙo zuciyarsa, cikin tsantsar mugunta ya sake ɗaga bulalar yana mai sauke ta masa ta 26 akan ƙeyarsa, ta zagayo ta sauka har gadon bayansa, tukuna ta ɓullo kan cikinsa. "Wayyo abbana wu!" Yarima Asad ya faɗa cikin tsananin gigitar da bulala ta sakar masa da ɗan ƙarfi, leɓensa na rawa tamkar za su cizge. Sai dai kuma kafin ta gama sakin sai ya ji wacce ta zarce gaba ɗaya sauran bala'i da masifar zafi, domin kuwa ita ba iyakar fatarsa ta sauka ba, hatta da zuciya da ƙwaƙwalwarsa sai da ta taɓa su. Kasancewar da ya tashi masa ita ƙarshen ƙarfinsa ya saki, yana mai zuba masa ita a gadon baya. Take kuwa ta zagayo tana mai sauka akan al'aurar gabansa, wanda hakan kuma ya sanya sa jin numfashinsa na shirin ɗaukewa gaba ɗaya. Kana komai nasa ya tsaya cak, hatta da rawar jikinsa yake yi, sai wani irin gumi da ya yi bala'in yanko masa ta ko'ina, yayin da idanuwansa kuma suka tsatsafo da saman fatar idanuwansa kuma suka tsatsafo da ruwan gumi sosai, yayin da cikin idanuwan nasa kuma suka sake yin matuƙar ja tamkar jini. Banda aikin mazurai babu abin da yake iya yi. Sosai Jauren Yamma da duk wani makusancinsa suke sakin murmushi, domin kuwa su duk a tunaninsu ƙwalla ta sanya sa komawa haka, wanda hakan ne kuma ya sanya alƙalin gasa ya matso kusa da Yarima Asad yana mai wulla nasa ƙwayoyin idanuwan a cikin jajayen nasa, kafin daga bisani kuma ya ɗago yana mai faɗin: "A ranar Allah wanga ta shanye duka tsumagiyan shaɗi daga gurin Jauren Yamma ba tare da ko ɗigon ƙwalla sun fito ba." He! Kake jin wani irin ihun masoyansa da ya yi su a wurin da tsananin ƙarfi, yayin da makaɗa kuma suka canza salon kiɗansu. Shi kuwa Jauren Yamma cikin tsananin firgici da tashin hankali ya yi watsi da bulalan hannunsa yana mai girgiza kansa. Lokaci ɗaya gaba ɗaya idanuwansa suka rikide suka jajjar. Jiya ya kwata-kwata bai yarda da abin da alƙalin gasar ya faɗa ba. Hakan ne ya sanya su tafiya a wurin wani irin haukace zuwa wurin da Yarima Asad yake tsaye har lokacin tamkar dutse, domin kuwa kwata-kwata ma shi bai san an gama bulalin ba, kana kuma bai ji maganar alƙalin gasar ba, saboda yadda gaba ɗaya komai nasa ya tsaya cak ta silar bulalar ƙarshen da ya yi masa. Banda aikin ƙoƙarin janyo numfashi babu abin da yake iya yi, ga kuma barin da jikinsa yake yi ya yi masa wata irin bala'in ƙullewa har zuwa gefe ɗaya na mararsa. Shi kuwa Jauren Yamma da sauri ya ƙarasa wurin yana mai watsa ƙwayoyin idanuwansa a cikin na Yarima Asad, sai dai kuma tabbatarwa kansa da babu hawaye a cikin idanuwansa da ya ne ya sanya sa ja baya cikin matsanancin fushi yana mai kaiwa iska naushi. A kuma lokacin babban yaya da Al'amin suka hayo kan dakalin domin su janye Asad, ganin da suka yi har yanzu ya ƙi ya motsa. Shi kuwa Lami ɗan Yamma a matuƙar firgice ya miƙe tsaye, domin kuwa ko da wasa bai taɓa tunanin akwai wani mahaluki da zai iya shanye bulalun shaɗinsu ba. Sai gashi kuma yau an samu. Abin takaicin ma kuma jauransa shalelansa ne ya yi amma ba a yi hawaye ba. Yayin da Lamiɗo Suleiman kuma yake zaune a wurin da yake gaba ɗaya babu mai fahimtar yanayinsa, wato dai farin ciki yake ko baƙin ciki, saboda Lamiɗan Yamma dai amininsa ne, gashi shi kuma sarkin Wasai abokin kasuwancinsu ne, wato dai akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu. Su kuwa jama'ar masarautar Wasai murmushi kawai suke ta faman saki cikin matsanancin farin ciki, yayin da jure bulalin da ya yi kuma ya sa su cikin matuƙar mamaki. A ɓangaren su babban yaya kuwa, cikin tsananin tausayin ƙanin nasa ya ɗora hannunsa akan kafaɗarsa da take ɓace da jini yana mai ɗan girgiza sa. Shi kuwa Al'amin ba tare da ya damu da yadda jikinsa yake kace-kace da jini ba, ya rungume sa da ƙarfi yana mai sakin kuka. Hakan ne kuma ya sanya Yarima Asad ya dawo cikin hayyacinsa saboda azabar da ya ji ta ratsa sa ta dalilin rungumar da Al'amin ya yi masa. Ta yadda har ya kasa jurewa yana mai sakin wani irin sauti. Kalmar da jikinsa yake yi na dawowa. Da sauri kuwa Al'amin ya sake sa yana mai faɗa: "Na fama ka ko aboki, sannu kaji." Ya karasa maganar cikin kuka. Shi ko Yarima Asad rumtse idanuwansa da azabar ƙarfi, domin kuwa kwata-kwata bai fahimci abin da Al'amin ya ce ba ma, saboda yadda yake jin wani irin azababben zazzaɓi na lulluɓe sa, ga kuma kowane wurin na jikinsa da ya ɗinke da azabar raɗaɗi. Ganin da babban yaya ya yi jikinsa na kyarma ne sosai, ya sanya sa kamo hannuwansa yana mai jansa suka fara sauka daga kan dakalin. A kuma lokacin ne alƙalin gasa yake sanar da ranar da zai yi ramuwa shi ma. Da sauri direbobinsu suka matso da motocin har kusa da wurin da jama'a suke. Sannan babban yaya ya fara shiga ciki, tukunna Al'amin ya taimakawa Asad da yake ta faman taunar jallebansa da ƙarfi. Kana shi ma ya shiga, ya zamto sun sa sa a tsakiya, sai dai kuma duk da haka jikinsa bai fasa takarwar da yake yi ba. Hakan ne kuma ya sanya babban yaya ɗaukar kayansa yana mai yafa masa su a jiki. Dole duk wani mai imanin da zai gansa ya tausaya masa, domin ku hatta da zamansa sai da dabara yayi. A haka duk suka shishiga cikin motocinsu bayan sun yi sallama a mutunce da jama'ar masarautar Fulɗe, suna masu ɗaukar hanya.
A can ɓangaren Gimbiya Hajjar kuwa, sosai take cikin matsanancin tashin hankali da fargaba, ta yadda har ta kasa tsaye ta kasa zaune, sai faman kai kawo take yi a cikin ɗakinta, tana mai jin tamkar ta fita ta je ta dubo ta ga ko gidaɗanta ya zo. Hakika ta so komawa gidan ajiya, sai dai kuma nasihohin da Sheikh Ahmad ya yi mata a lokacin da ya zo ne suke sanyaya mata gwiwa a duk lokacin da ta raya hakan a ranta, domin kuwa sosai mata bayani akan kaddara da kuma yadda kowane al'amari yake zuwa a rubuce, kuma sosai ta tsorata lokacin da yake nuna mata abubuwan da take yi tsaf idan ta mutu a haka wuta za ta tafi, wanda hakan ya sa tun a ranar yana tafiya ta je ta ƙone gaba ɗaya kayan tsafinta cikin matsanancin firgici. Ita kuwa sandar gado da ma dama tana wurinsa tun waccan ranar. Haka a ɓangaren su Lamido su ma bai tafi ba sai da ya tabbatar da sun ƙoƙƙone abubuwan tsafin su, sannan kuma a ƙarshe ya yi musu alƙawarin dawowa da shi da tawagarsa ta malamai. To hakan shine yasa gaba ɗaya ta kasa yin komai, sai dai kuma tun daga ranar take fatan Allah ya sa Gidaɗo ne mijinta ba wani ba a cikin su. Da sauri ta yi saurin bakin ƙofa har tana ɗan haɗawa da gudu-gudu saboda jiyo
Har tana haɗawa da gudu-gudu saboda jiyo motsin tawowa da ta, sai dai kuma tun kafin ta ƙaraso Habu ya danno kansa cikin ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Hakan yasa cikin matsanancin sauri mai haɗe da firgici ta ce masa, "Ya zo ne Hamma Habu? Na sani Gidaɗo am ya shanye bulalun ko?" Cikin matsanancin tausayin ta ya buɗe baki yana mai faɗin, "Ki yi haƙuri ƙanwata, amma babu wani da ya zo bayan Yarima Asad da kuma Jauren Yamma, kuma Yarima Asad ya shanye duka bulalun Jauren Yamma ba tare da ya zub da ƙwalla ba." Da sauri ta fara ja da baya tana mai girgiza kanta, a haka ta koma bakin kujera. Tukuna ta faɗa kanta tana mai sakin wani irin gigitaccen kuka mai sosa zuciya da ruhi. Shin me yasa zai mata haka? Me yasa ya zaɓi ta rasa rayuwarta da kesa duk da irin wahalar da ta yi a soyayyarsa? Ta raya haka a cikin ranta cikin wani irin matsanancin kuka na fitar hayyaci. Tukun daga bisani kuma ta cije leɓenta na ƙasa da ƙarfi saboda tuno wani ɓangare na nasihar Sheikh Ahmad da ta sake yi, tana mai jin haushin kanta da kanta a yau saboda haukar son wanda bata sani ba da ta yi. Hakika bai mata adalci ba, kuma daga yau za ta fara ƙoƙarin wurin ganin ta manta sa, duk da dai ta san hakan tamkar daidai yake da tsayawar bugun numfashinta. Lokaci ɗaya kuma idanuwan da suka fara hasko mata fuskar Yarima Asad a lokacin da yake kuka durƙushe a gabanta cikin bainar jama'a da kuma lokutan da yake mata magiya akan ta sosa. Tukun daga bisani kuma kwakwalwarta ta fara tariyo mata yadda Jauren Yamma yake nuna mata gadara tare da bata tabbacin ita ɗin mallakinsa ce. Asali ma shi ko lallaɓa ta bai taɓa yi ba, sai dai ya nuna mata ɓacin rai ya yi tafiyarsa idan ta yi masa maganar gidaɗanta. Wannan tunanin da ta yi ne kuma ya sanya ta jin ai gwanda Yarima Asad akan Jauren Yamma sau dubu a yau kenan. Sai dai kuma ko kusa ba ta da alamun za ta bar kukan da take yi, wanda hakan kuma da Abu ya gani ne ya sanya ta ficewa daga cikin ɗakin jiki a sanyaye, saboda ya sani ba za ta taɓa jin rarrashi ba a halin yanzu. Ita kuwa sosai ta kukan har ya saukar mata da zazzafan zazzaɓi, tukuna ta kudindine a cikin bargo idanunta na ci gaba da zubar da ƙwalla. Misalin ƙarfe 4 na rana suka isa cikin masarautar Wasai, zuwa lokacin kuma sosai jikin Yarima Asad ya matuƙar tsananta, yayin da ciwukan kuma suka yi tsami ta yadda har sai da ƙyar yake iya ɗaga idanuwansa tare da jan numfashi. Ai kuwa hakan ba ƙaramin sake tayarwa da su babban yaya hankali yayi ba. Kai tsaye babban yaya umarci direban su da ya wuce da su fat ɗin mamin su, yayin da su kuma su Galadima suka wuce fada. Ana sanarwa mai martaba halin da ake ciki, ya miƙe tsaye kana ya ba da umarnin a je a haɗo magungunan ciwo, idan an gama a ba jakadiya ta kawo masa can ɓangaren sa. Da sauri ko wanda ya umarta da yin hakan ya tafi, yayin da shi kuma ya kama hanyar da za ta sada sa da ɓangaren Yarima Fulani. Fadawansa na biye da shi a baya suna masa kirarin su na sabo. A can kuwa ɓangaren su babban yaya kai tsaye suka wuce da Rima Asad ɗakin sa. Mami na biye da su a baya, gaba ɗaya hankalinta a tashi saboda ganin yadda ɗan nata ya koma. Suna shiga ciki ta wuce bathroom tana mai zuwa ta haɗa masa ruwan zafi. Kana ta cewa babban yaya ya shiga da shi ciki ya yi wankan kafin a kawo ruwan magani sai ya sake yi da shi. Wucewa suka yi yayi da shi ɗin zuwa ciki yana dafe da kafaɗarsa, yayin da Al'amin kuma ya zauna a nan kusa da mami ya shiru yana mai jin tausayin abokinsa.
A cikin bathroom ɗin kuwa suna shiga ciki babban yaya ce wa Yarima Asad, "To na yi maka wankan ne ko kuma zaka iya yi da kanka ne?" Turo masa baki Yarima Asad ya tare da ya mutsa fuska. Hakan da babban yaya ya gani ne ya sanya sa sakin dariya yana mai ɗan dukan kafaɗarsa tare da faɗin, "Wato mai hali dai baya fasa halinsa ko? To ni da ma tausayinka nake ji, amma tunda baka so ni na fita waje, sai ka fito to." Ya karasa magana yana mai ficewa daga ciki. Tukunna shi kuma Yarima Asad ya zame farin gajeren wandon da ya yi kace-kace da jini daga jikinsa. Kana kuma a hankali ya kai dubansa zuwa wurin da bulalar nan ta sauka saboda har Yanzu jin ɓangaren yake a wani irin ɗaure, ganin da ya babu alamun ciwo a kai ne ya sanya sa fesar da iska, yana mai limshe idanuwansa. Kana ya durƙusar da kansa ƙasa cikin cije baki tare da sakin ƙara da ƙyar. Kofin da ya ga maminsa ta sanya masa a cikin bathtub ɗin ne ya sauka yana mai ɗebo ruwan mai zafi ya zuba sa a jikinsa. Osh! Ya fitar da wani irin sauti da ɗan ƙarfi saboda azabar da ya ji ta ratsa duk wuraren da yake a farfashen. Kafin daga bisani kuma ya rumtse idanuwansa yana mai ƙara ciko kofin ya juye sa a jikinsa. Shashshake fuska yana mai turo baki tamkar zai fashe da kuka saboda ba ƙaramin zafin ruwan yake ji a jikinsa ba, sai dai kuma hakan ya taimaka masa wurin raguwar rawar da jikinsa yake yi. Lokaci ɗaya kuma ya sake limshe idanuwansa yana mai tuno haɗuwarsa da Bir ta ƙarshe. Hakika bai taɓa tunanin da gaske yake ba abin da yake ya ce, sai da ya ga har sun baro wurin bai je ba tukunna ya yadda. Hakan kuwa ya sanya lokaci ɗaya ya ji da na sani da kuma nadamar gabaki ɗaya rashin mutuncin da ya masa da farko sun lulluɓe sa, saboda bai taɓa tunanin yana da kirki haka ba. Abin da ya faru da har ya sa Bir bai je wurin gasar ba kuwa shine a ranar da ya Sheikh Ahmad ya zo ya sanarwa babban yaya abin da Yarima Asad ya yi, sosai ya same sa ya masa kashe-kata, kana kuma a ƙarshe ya ba sa labarin ko waye ne Bir ɗin, sannan kuma ya shawarce sa da ya je ya ba sa haƙuri akan abin da ya masa, ƙila hakan ya sanya ya janye zuwa wurin gasar da ya ce zai je. Sai dai kuma take a wurin ya ce Allah ya kiyaye, kamar sai je yana bawa wani haƙuri, ina shi ba zai yi hakan ba, ya dai ji kuma ba zai sake zuwa wurin gidansu ya yi wani abu ba. Tashi kuwa babban yaya ya bar wurin ba tare da ya sake ce masa komai ba, yayin da shi kuma tun daga wannan ranar tsoron Bir ɗin ya sake lulluɓe sa. Haka kawai sai ya ji zuciyarsa ta ƙare, ya dinga ganin tamkar idan ya je wurin shi zai cinye gasar. Amma sai dai kuma duk da haka bai aminta da shawarar babban yaya ba har sai ana gobe za a yi gasar, wato jiya da dare. Tun da rana a jiyan kuwa ya ji gabansa ya tsananta da faɗuwa. Tsoron Bir ya sake turnuƙe sa a zuciyarsa ta yadda tun yana daurewa har hakan ya gagara. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi tukunna. A ƙarshe bayan an idar da sallar magariba ma kawai ya yanke hukuncin zuwa ya ba su haƙuri ko Allah zai sa ya dace tamkar yadda babban yaya ya ce ya yi. Domin kuwa da ya rasa Hadiyal gwanda uban kowa ya daina ganin girmansa da ajinsa har abada. Cikin sauri-sauri har da ɗan gudu-gudu ya ƙarasa cikin motarsa yana mai buɗe ta ya shiga. Kana ya mata ki yana mai take ta a guje ya fice daga cikin masarautar. Cikin ƙanƙanin lokaci ya iso unguwar babban zaure daidai gidan su Sheikh Ahmad, wanda hakan kuma ya yi daidai da lokacin da babban yaya Bir tare da Auta suka dawo daga masallacin. Da sauri kuwa Asad ya buɗe murfin motarsa ya fito, wanda hakan kuma da Sheikh Ahmad ya gani ne ya sanya su tsayawa ba tare da ya shiga ciki ba. Shi kuwa Yarima Asad ciki a matuƙar sanye ya ƙaraso wurin da Sheikh Ahmad yake, kansa a durƙushe a ƙasa. Kana ya buɗe baki cikin sanyi yana mai faɗin, "Ina yini malam? Lafiya ƙalau, amma sai dai kuma ban shaida fuskar ka ba." Sheikh Ahmad ya faɗa yana mai kallon sa. Hakan da Yarima Asad ya ji ne ya sanya su sake tunkarar sa da duk daidan dukar da kansa, kana kuma cikin sanyi ya ce, "Kanin Ciroma ne, dama na zo ne na baku haƙuri akan abin da ya faru." Jinjir kai babban yayi domin kuwa sai da ya ce kanin Ciroma ne shi tukunna ya ga kamannin su. Kana ya buɗe baki cikin sakin fuska yana mai faɗin, "Ka ce Asad ne ko? To masha Allah, ai komai ya wuce, babu komai, ka kwantar da hankalinka. Ka ji ko?" Jinjina masa kai Yarima Asad kawai, yayin da shi kuma babban yaya ya ce masa, "To ya su yayin naka da mami da daɗi, fatan duk kuna lafiya. Amma yanzu dai mu shiga daga ciki ka sha ko ruwa ne kafin ka tafi. Lafiya kalau suke, amma ba sai na shiga ciki ba ma. Kawai dai shi ɗin nake son ka kira mun na ba su haƙuri dan Allah." Cewar Yarima Asad still a sanyaye ba tare da kuma ya ɗago ido ya iya kallon Sheikh Ahmad ba har yanzu. A'a, duk da haka mu shiga daga ciki sai na yi masa maganar ko? Cewar Sheikh Ahmad yana mai kamo hannun Yarima Asad suka yi ciki, domin kuwa tun a lokacin da babban yaya ya ba sa labarin halayyarsa ya ji yana tausayin yaron, sannan kuma a yanzu haka ma a jiya da ya je masarautar kan batun tafiyar su da'awa sun sake tattaunawa da babban yaya akan batun yana son ya dinga koya musu karatun addini da shi da Al'amin. Bin sai Yarima Asad ya jiki a matuƙar sanyaye suka shiga ciki. "Kai Abdulmajid, zo nan kaji." Babban yaya ya kwaɗa wa Bir kira a daidai lokacin da yake shirin shigewa cikin gida. Juyowar kuwa yana mai nufo inda suke, sai dai kuma idanuwansa na sauka akan Yarima Asad ya gane sa. Hakan ne ya sanya sa tsayawa cak a wurin da yake yana jifarsa da wani irin matsiyacin kallo, domin kuwa shi a duk tunaninsa ma wani sabon iskancin ya zo ya sake yi masa. Ganin da Sheikh Ahmad ya yi ya tsaya ne ya sanya sa sakin hannun Yarima Asad yana mai matsawa kusa da Bir ɗin. Tukunna ya dafa kafaɗarsa cikin taushin murya yana mai faɗin, "Ya ka tsaya a nan ne ƙanina, ka ƙarasa mana ku gaisa ko? Ni ba za ni wurinsa ba, shine fa wanda ya sa gimbiyata ta kusa tafiya ta bar ni, wato yanzu ma kenan ya dawo ne don ya sake sawa ta tafi." Cewar bin rai a ɓace yana mai wurga Yarima Asad da kansa ke durƙushe a ƙasar harara.
Wa ya ce maka yanzu ma ya dawo ne saboda ta sake tafiya? Kuma ko a baya ma ai ba shine ya sanya ta tafi ba, kai ne dai ko? Sannan ma kuma kar ka manta kai musulmi ne a yanzu, addinin musulunci kuma yayi hani da gaba. Hakan yasa Allah yake fushi da duk mai yinta, ta yadda har ya tanadar masa da azaba mai raɗaɗi da zarar ya mutu bai daina ba. To kai yanzu kana son ka shiga wuta ne ƙanina? Da sauri ya girgiza masa kai hankalinsa a tashe. Ganin hakan da babban yaya yayi ne ya sanya sa dafa kafaɗarsa yana mai faɗin, to muddin baka son hakan da gaske sai ka je ka gaisa, kuma kar ka nuna masa wani abu akan abin da ya haɗa ku ranar kaji. Ya ƙarasa magana yana mai yin gaba ya bar sa a wurin. Ai kuwa cikin sanyin jiki ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai tunkarar wurin da Asad yake. Zama ya akan kujerar ba tare da ya ƙarasa har dab da shi ɗin ba. Kana ya buɗe baki ba tare da ya ɗago kai ya kalle sa ba, yana mai faɗin, sannu ko? Hakan da Yarima Asad ya ji ne ya sanya sa ɗago ƙafafuwansa da yake jin sun masa nauyi, yana mai ƙarasowa wurin da Bir yake. Kana ya zauna akan kujerar da take facing ɗin wacce yake akai. Yana mai miƙa masa hannu tare da faɗin, "Assalamu alaikum." Ba tare da Bir ya kalle sa ba shi ma ya miƙo masa nasa hannu yana mai faɗin, "Wa alaikum salam." Kasancewar yanzu daga shi har Gimbiya Tasmir sun iya abubuwa da dama masu sauƙi da suka wajaba ga musulmi. Shi ko Yarima Asad ganin yadda ya ƙi ya kalle sa har yanzu ne yasa ya ji jikinsa ya sake matuƙar sanyi. Tukunna daga bisani kuma ya buɗe baki cikin ƙasa da murya yana mai faɗin, ka yi haƙuri da abin da ya faru don Allah, sai daga baya na gane rashin kyautatawa ta akan abin da na yi maka. Shiru Bir ya yi. Tsananin mamaki na lulluɓe sa saboda ko kaɗan bai yi zaton jin hakan daga bakin guy ɗin ba, duba da yadda ya masa a ranar da ya zo. Kafin daga bisani kuma ya ɗago kansa a karon farko yana mai watsa idanuwansa akan fuskar Yarima Asad. Kana ya janye sa yana mai faɗin, nayi. Tukunna miƙe yana shirin tafiya. Ganin hakan da Yarima Asad ya yi ne ya sanya sa saurin sauka daga kan kujerar da yake yana mai take gwiwoyinsa a ƙasa tare da riƙe ƙwaurin Bir da sauri. Can kuwa Bir ya tsaya a wurin da yake ba tare da ya iya gaba ba ko kuma ya juyo ba. Sai zallar mamaki kawai da rufe sa. Yana cikin wannan yanayin ne kuma ya jiyo sautin muryar Yarima Asad cikin rawar murya yana mai faɗin, ina roƙonka da sunayen Allah akan ka janye zuwa wurin gasar gobe, ka yi mara rai ba don halina ba, saboda idan na rasa ta zuciya ta bugawa za ta yi. Ya ƙarasa maganar muryar tana rawa abin gwanin ban tausayi tamkar zai fashe da kuka. Yayin da Bir kuma ya rumtse idanuwansa yana mai jin wani irin abu na yawo a gangar jikinsa. Hakika ko da wasa bai taɓa tunanin zai iya yin hakan ba, duba da yadda ya dinga ihu a kansa a lokacin da ya zo. Bai fita daga cikin wannan mamakin ba ya sake jiyo sa ya ɗora da faɗin, hakika ba komai ne kuɗi ne ke samar da su ba, haka kuma ba komai ne rashin mutunci da girman kai ke ba da su ba. Ina mata so irin san da ba zai misaltu ba. Ina jin tamkar idan na rasa ta zan rasa rayuwata ne nima. Ka yi wa Allah ka tausaya min ka bar min ita ba dan halina ba. Maganar tasa ta yanke ne saboda yadda zuciyarsa ta yi matuƙar rauni, yayin da shi kuma Bir ya ji jikinsa ya yi wani tsananin sanyi lokaci ɗaya, kuma tausayinsa ya mamaye gaba ɗaya ilahirin jiki da zuciyarsa, saboda shi kansa ya san yadda mutum yake ji a soyayya ba sai ya faɗa masa ba. Gaba ɗaya sai ya ji ya manta da duk wani abin da ya yi masa, kana kuma zuciyarsa ta yi sanyi. Hakan ne ya sanya sa juyowa jiki a sanyaye yana mai zuba idanuwansa a cikin na Yarima Asad. Da sauri ya ƙara zaro idanuwan nasa saboda ganin da ya tamkar ruwan hawaye ne ke kwance akan fuskar tasa. Hakan ne ya sanya sa yin sauri ya dafo kafaɗarsa yana mai ɗago sa tsaye. Kana kuma cikin tsananin tausayinsa ya ɗora yatsunsa akan fuskarsa yana mai ɗauke masa hawayen da suke zubowa. Sannan ya buɗe baki a taƙaice yana mai faɗin, ka kwantar da hankalinka, ni na haƙura har abada. Da sauri kuwa kana kuma cikin tsananin mamakin jin hakan da daga bakinsa ya zaro idanuwansa yana mai kallonsa. Ganin hakan da Bir ya yi ne ya sanya sa ya limshe idanuwansa tukunna ya sake buɗe su akan fuskarsa yana mai faɗin, tabbas da gaske nake, ni ma gimbiyata kaɗai ta ishe ni komai. Da sauri kuwa Yarima Asad ya rungume sa ba tare da sanin lokacin da ya yi hakan ba ma yana mai faɗin, nagode, nagode aboki, Allah ya saka da alkhairi.
Murmushi Bir ya saki yana mai jin gaba ɗaya damuwarsa na yayewa. Fargabar abin da zai faru idan Gimbiya ta san ya je masarautar Fulɗe a gobe da ya yi niyyar yi gaba ɗaya ta kau. Sai wani irin farin ciki ma da ya ji yana lulluɓe sa saboda a yanzu ya riga da ya sani babu wata barazanar rabuwa tsakaninsa da masoyiyar tasa. Tukunna ya sanya hannuwansa yana mai ɓamɓaro Asad daga jikinsa tare da faɗin, ba na son godiyarka, kawai abin da nake buƙata a wurinka shine ka taya ni addu'ar Allah ya kare min iyata, ya sa muna da rabon saduwa. Ya ƙarasa maganar a sanyaye shi ma, ai kuwa cikin sauri Yarima Asad ya ce, Allah ya sada ka da iyaka ya kuma sa kuna da rabon sake rayuwa a wuri ɗaya. Amin amin, nagode sosai. Ya faɗa a taƙaice yana mai zura hannunsa a cikin aljihu rigar shaddar da ke jikinsa da Sheikh Ahmad ya basa su. Yana mai zaro takardar da Gimbiya Hadiyar ta basa da yake Da yake ta yawo da ita ya yaga ta, kana ya watsar da ita yana mai juyawa ya tafi ransa fes ba tare da ya tsaya sun yi ko sallama da Yarima Asad ba. Shi ko Yarima Asad ba shi ya janye idanuwansa daga kan biyar ba har sai da ya ga ya shige cikin gida. Tukunna ya juya jiki a sanye yana mai fatan Allah ya sa dai da gaske yake, ba bari yayi sai ya je gurin ya gansa ba, ya shiga motarsa ya tafi. "Na gode aboki, Allah ya bayyana maka iyarka," Yarima Asad ya faɗa a can ƙasan maƙoshi saboda yadda yake jin hatta da maganar tana yi masa wuya. Tukunna ya ɗauki Dettol soap ɗin da Ummi ta ajiye masa ya fara shafa sa a jikinsa yana mai rumtse ido tare da sakin ƙara saboda tsananin azabar da yake ji tana ratsa sa, domin kuwa zuwa yanzu sosai ciwon kansa ya sake tsananta. A can gidan gwamna ɓangaren Bili kuwa, sosai da farko ta shiga cikin matsananciyar damuwa. A ranar kuma da yamma sai ga Sadiq ɗin nan ya zo tamkar yadda daɗin ta ya faɗa mata zai zo. Sosai ya ci ado cikin ƙananan kaya, domin kuwa shi mahaifinsa ma na sanar da shi ya ji hakan ya yi masa, saboda dama ya santa kuma tana matuƙar burge sa tun ba yanzu ba. Sai dai kuma ko kaɗan bai taɓa jin yana son ta ba har sai yau da mahaifinsa ya masa maganar ta. Babu abin da bai sani ba na daga cikin rashin mutuncin da Yarima Asad ya yi mata. Asali ma ya ga komai a social media shi ma, sai dai kuma hakan bai sa ya ji ba zai iya auren ta ba. Asali ma sai tsananin tausayi da ta basa. Shi yasa ko da ya zo ɗin da ta zo wurinsa sanye da hijabi a jikinta, bayan sun gama gaisawa sai ya fara kwantar mata da hankali tare da yi mata nasihohi akan abin da ya faru. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi nake muku fatan alkhairi. Bismillah.